A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan sanda sun kai wani mutum kotu a Kano bisa yadda suke zarginsa da yin shura wajen kwashe kuɗaɗen mutane a asusun ajiyarsu na Ofe. Yayin da masu ƙananan sana'o'i ke ci gaba da ɗora hannu a kasuna gurshen kuka saboda rashin ciniki, a can jihar Jigawa kuma manoma ne suka fara sayan sabbin mashinan hawa saboda kakar amfanin gona ta bayyana. Ke duniya, wai dan Allah ina zaki da mu ne? Yanzu haka dai wata matar aure ta shaka budurwar mijinta da fashin ruwan zafi. Wai saboda in ji ta tana neman koya wa mijin nata neman mata.
To Allah kiyaye gaba kawai.
Sannan gwamnatin tarayya ta sanar da ƙara albashin malaman makaranta. Duka ta cikin wannan shiri na Inda Ranka. Masu mu, assalamu alaikum, barkanku da yau. Kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na Inda Ranka, wadda ga bisa al'ada ake kawo muku nau'ikan labarai kala-kala, musamman ma dai waɗanda muke gani za su saje da yanan da aka samu kai. Kuma yau ma kamar kullum, kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Inda Ranka gadan-gadan, bari mu ƙara yin amfani da wannan dama da ta sake faɗowa hannunmu mu sake tuna al'umma, musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa duk namijin duniya kowane ne shi baya son mace mai roƙo. Haka zalika ita ma macen kowa ce ce ita ba ta ƙaunar mai ruwa. Shi yasa a wani babun Bahaushe kan ce mai kwaɗayi ne kaɗai zai iya gaya maka gidan mai ruwa. Mai sauraro, kana so ko baka so a faɗa, gwargwadon kwaɗayinka da abin hannun mutane, gwargwadon wahala da wulaƙancin da zaka dinga gamuwa da ita yayin mu'amalarka da su. Da fatan al'umma za dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa mugun zare. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na Inda Ranka da kallon batun ƙarin albashin da shugaban ƙasa Tinubu ya yi wa ma'aikatan da ke aiki a kwalejojin gwamnatin tarayya da jami'o'in wannan ƙasa a daidai irin wannan lokaci da mutane ke ci gaba da ɗanɗana kuɗar su saboda cire tallafin man fetur ɗin da wannan gwamnati ta yi tun bayan ɗarewa kan karagar mulki. Ko shakka babu wannan ƙarin albashi ga kafatanin makarantun da ke ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayya na kaso 35 cikin 100 na albashin lakcarori da kaso 23 cikin 100 ga sauran ma'aikatan dukkanin waɗannan makarantu da ke ƙarshen ikon gwamnatin tarayyar, ana iya cewa ya zo akan gaba, domin kuwa tamkar mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin tumaki a ɗaya lokacin da rayuwa ke ci gaba da ƙere ƙerarre. Duba da halin ni kuka kai tagumi ɗin da ba wai su kansu malaman jami'o'i da ake musu kallon masu ƙololuwar daraja a fannin riƙe alli ba, har ma da sauran abokan sana'ar su na ƙasa da su, waɗanda halin da suke ciki sai kawai a yi sha'ani wai ɗan birni billahi lazi ya sheƙa wa ɗan garin mu tafi. Wadda hakan ke nuni da cewa a tsari irin na zamantakewar rayuwar duniya ba wai ga sabgar da ta jibanci ƙarin albashi ba, sai an buɗe baki an yi dariya ne ake ganin kalar haƙorin kowa tsakanin masu gibi da masu shirya ko kuma masu wawulo. Wakiliyarmu Zainab Abdulkadir Kofar Na Isa na da ci gaban wannan labari.
Gwamnatin tarayya ta amince da ƙarin kashi 35 na albashin malaman jami'o'i da kashi 23 ga sauran ma'aikatan dukkan manyan makarantun tarayya. Za a fara aiwatar da ƙarin daga 1 ga watan Janairun shekarar 2024. Ministan Ilimi Mamman ya sanar da hakan a ranar Juma'a 22 ga watan Satumba shekarar 2023. Ya ce ƙarin albashin wani ɓangare ne na ƙoƙarin gwamnati na inganta jin daɗin ma'aikatan manyan makarantu da kuma jawo ƙwararrun malamai tare da riƙe su. Mamman ya kuma ce gwamnati za ta biya bashin ƙarin albashi daga ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2024. Ƙarin albashin wani abun farin ciki ne ga ma'aikatan manyan makarantun gwamnatin tarayya waɗanda suka shafe shekaru da dama suna ta ƙorafin neman ƙarin albashin.
Shin koya ma'aikata da malaman manyan makarantu suka ji da wannan sabon ƙarin albashi na gwamnatin tarayya da zai fara a watan farko na sabuwar shekara, duk da cewa shi jini baya maganin kishin ruwa in ji Hausawa? Ko shakka babu wannan ƙarin albashi a daidai irin wannan lokaci na tsadar kayan masarufi, a cewar masana ba shi da maraba da gyaran gangar auzunawa, duba da yadda a duk lokacin da aka yi ƙarin albashi irin wannan to kayan masarufi ƙara kuɗi yake yi, saboda yadda ma'aikata ke da ɗabi'ar ci ba ciyarwa ba, yanayin da kan haifar da ƙara tazarar kayan masarufin a kasuwanni. Dalilin ma kenan da ta sanya masana tattalin arziki irin su Honorable Yusuf Mai Gari ke ganin cewa idan fa an bawa albasa ruwa, in dai maganar ƙarin albashi ne, to dole ne a dinga ƙoƙarin ana tunawa da yakuwa, domin ita ma tana da buƙata.
A muddin kaya ba su karu a kasuwa ba, sai kuɗi ne kawai suka karu a hannun mutane don su je kasuwa. To ba mamaki mutane su rigeggeniyar zuwa kasuwa domin su yi sayayya.
Wannan kuma zai iya sawa shi ɗan kasuwa in ka zo kana gaggawa ka saya, zai iya ɗaga farashinsa. Ba zan iya mantawa ba lokacin Udoji, domin ni ina ɗaya daga cikin mutanen da lokacin da aka ƙara Udoji zai kai shekara 51 kenan. Wannan samun kuɗin a hannu ma wannan makon gaskiya aka yi ta ribibi a kasuwa. Mutane suka ce sayan babura da fanka da irin music set kenan, kayan kiɗe-kiɗe, koda da me da dai sauransu. To wannan kawai sai daga farashi. Mako da ya zagayo abubuwa babu su a kasuwa. Mako biyu, mako uku, farashi sai daga. Kamar yadda yake faruwa lokacin kaka. Ana yin girbi, ana fara shigo da hatsi da sauransu a cikin kasuwa, sai ga farashi na saukowa saboda akwai su da yawa. To wannan hali ne wanda yake kowane masani ya sani na harkar kasuwa, wanda masani tattali ya san haka take.
Honorable Yusuf Mai Gari mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kenan. Kuma fa mai sauraro, wannan magana da ya yi tana da nasaba da yadda idan kaka ta yi a arewacin wannan ƙasa mutane ke shanawa, musamman ma dai manoman da suka yi gamdakatar ɗin samun amfanin gona mai yalwa a damuna. Yanzu haka ɗan da kuke jin mu masu sauraro a Dutsen muke, babban birnin jihar Jigawa, wani shago da ake hada hadar dillancin baburin hawa, wadda kuma ya zama a matsayin wani sansani da manoma ke zuwa daga lungunan jihar domin sayan mashina bayan kammala girbe amfanin gonarsu, wadda hakan ke gaskata maganar Malam Yusuf Mai Gari na cewa kowa haka yana shan kiɗa to fa tabbas kuɗin sa ya bayar. Bari ma ku ji abin da wasu manoma da suka sai sabbin babura a gaban filin Inda Ranka a yau Juma'a ke tabbatar da karin maganar nan na Malam Bahaushe da ke cewa ita rayuwa komai wuya dole ne da mai jin daɗi.
Ni manomi ne na shinkafa. Eh, shi ne yasa na sai mashin 583,000. Alhamdulillah, noma ya kyau.
Na zo sayan mashin, noma da kiwo nake, an samu damana kuma damana ta yi kyau. Alhamdulillah, an gode ma Allah. Na sayi 583,000. Na sayi mashin. Da kada ba ajalan ba. Na sayar da shinkafa ne.
Shi ma bawan Allah da ake sayar da babura a wannan waje ya gaya wa filin Inda Ranka cewa a irin wannan lokaci na kaka idan amfanin gona ya fara zuwa ba ƙaramin shanawa suke yi ba, domin inda ake nawa bil haƙi da gaskiya komai girman gyatumar kuciya inda har ba ta da gashi to su ya ce a wajen su.
Lokacin kaka a kullum in kaka ta yi sama da mutum 20, 30 ina sayarwa mutum babur. Eh, saboda yanzu gaskiya kayan yayi tsada da yawa. Kaga a bara ina sai da mashin 400,000, amma gashi bana yanzu 483,000. Yau wannan kayan da ka gani su ne kawai masu sauƙi, wannan za mu kawo sun fi wannan kuma tsada.
To Allah ya sa mu dace. Kuma ai daman a tsari na tafiyar rayuwa ɗayan biyu ne, ko dai ka dage ka zama abin kwatanci a cikin mutane, ko kuma ka zauna ka zama mai yin kwatancen. Tunda dai yanzu duniyar da muke ciki duk da iya salon ɗinkin layar buduku da tela take yi ba da shi ba, shi yasa mai yiwa ɗazu a wata unguwa a nan Kano mun je wucewa muka ga wani ɗan daudu ya zage sai faskare yake yi. Mai sauraro, kada dai ka manta fa, kana sauraron wannan shiri na Inda Ranka ne daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a. Bari mu yi ratse zuwa teburin Matawallen Minjibir, tun da dai mata zancin magana kan ce da ruwan ciki ne kadai ake iya jan na rijiya. To Allah ya kyauta, yanzu sai 'yan sanda a nan Kano inda suka gurfanar da wani mutum a gaban kotu da suka ce ya yi shura wajen wawashewa mutane kuɗi a asusun ajiyarsu na Ofe, kamar da yadda wakilinmu Aminu Audu Baka Noma ke da ci gaban wannan labari da ma wani.
An gurfanar da Abdullahi Isa Sallare da Usman Salisu, amma shi ya gudu, a gaban kotun shari'a musulunci ta Kwana Huɗu da ke zamanta a Gama PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, bisa ƙunshi tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da sojan gona da kuma sata. Shi kuma mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa kunshin tuhumar, amma nan take musanta. Ana da zarginsa da amfani da wani katin shaidar ma'aikacin bankin Ope ya damfari wani mutum mai suna Muhammad Abana Abana Dambuwa da ke jihar Borno kuɗi har naira 464,000 bayan da ya ce za a tura masa wasu lambobi a OTP. Daga bisani ake zargin ya kwashe masa kuɗaɗen nasa. Tuni dai kotu ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 19 ga watan 10 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Daga dai wannan kotun aka gurfanar da Awal Garba da Inuwa Tukur da kuma Abdulrauf Sani bisa kunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da sata. Kuma bayan karanto musu kunshin tuhumar, dukkaninsu sun musanta. Su kuma ana zargin su da satar wata motar kurkura a lokacin da mamallakin motar mai suna Shamsu Alasan ya ajiye ta a wani gidan ruwa a unguwar Ɗan Agundi. Kuma ake zargin sun sace motar mai kimanin kuɗi naira miliyan 2.
Kotun dai ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 19 ga watan 10 na wannan shekarar domin masu gabatar da ƙara su kawo hujjojinsu.
To yanzu sai jihar Ondo, inda 'yan sanda ke riƙe da wata mata bisa zargin watsawa budurwar mijinta tafashashen ruwan zafi bayan da ta zarge shi da neman mai gidanta, wadda ta ce tana neman ɓata mata shi. Wakiliyar mu Zinira Garo Baban Ladi na da ci gaban wannan rahoto.
Rundunar 'yan sandan jihar Ondo ne suka kama matar mai suna Esther Goodwin bisa zargin watsa budurwar mijinta mai suna Endurance Samuel ruwan zafi bayan da ta zarge ta da cin amana da mijinta. Lamarin dai ya faru ne a ƙaramar hukumar Indere ta jihar Ondo. Da take jawabi wacce aka watsa ruwan zafin, ta musanta yin mu'amala da mijin matar. Ta ce tana taya mijin matar da wasu manoma aiki a gonakinsu. Ta ƙara da cewa Esther ta kira ni daga inda nake koyon aikin ɗinki. Ta faɗa min cewa na zo na karɓi manjan da nake bin mijinta. Na yi sauri na fita daga cikin shagon mai gidana cikin farin ciki ba tare da sanin cewa za ta yaudare ni zuwa shagon da take siyar da abinci ba domin zuba min ruwan zafi. Kan laifin da ban aikata ba, in ji Endurance. Shi ma mijin matar da aka kama ya musanta cewa yana cin amanar matar tasa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Ondo, Funmilayo Odunlami, ta ce tuni suka tura matar zuwa kotu domin fara sauraron shari'a domin ta girbi abin da ta shuka.
To yanzu sai yadda tituna suka kasance a nan Kano a yau kenan bayan da gwamnatin Kano ta ayyana janye dokar ta ɓaci kamar da ta sa a shekaran jiya bayan abin da ya faru ya faru na shari'ar zaɓen gwamna. Kamar da kuke jin mu masu sauraro, a guda cikin manyan-manyan titunan birnin Kano muke, kuma har ma mun yi magana da wasu bayan Allah kan yadda suka ji da wannan al'amari.
To gaskiya a jihar Kano wannan doka ta bacin da aka cire ni gaskiya ta yi min daɗi, saboda abubuwan da suke faruwa a jihar Kano ba bisa ƙa'ida ba hakan nan gaskiya alhamdulillah. Yawwa, jiya saboda ba inda muka yi wani abu hakan nan.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, wato abin da ya faru a Kano jiya jama'a sun jiran daɗi, amma kuma Allah da ikon sa cikin dasa an cire wannan kuma sai to Allah kiyaye gaba kawai.
Mu koma kan taɗin yadda masu sana'o'in hannu ke ci gaba da ƙidaya riba ko kuma akasin haka dangane da yanayin da aka samu kai na kuncin rayuwa. Yanzu haka da kuke ji mu masu sauraro, a wajen wani wankin mota muke a nan Kano, inda a da akalla ba a kasara ba akan kawo motoci sama da 70 a kullum domin wanke su, ba ka maganar mashina da sauransu da sai a kawo fiye da 200. Amma kamar yadda mai wannan waje ke gayawa filin yan da ranka, yanzu abin sai a sulo, yanayin da ke nuni da cewa yanzu haka mutane sai ci gaba da ɗabi'ar rungumar yin sallah da karatun su suke yi.
Gaskiya wanki ya yi wahala saboda tsadar mai. Da muna wanke mota 500, amma yanzu muna wanke mota 700. 700 ɗin ma dai dai in ka yi ma dai wani zai zo ya ma ƙorafi ya ce ma dan Allah ka yi haƙuri ka taimaka masa ga abin da yake hannunsa. Muna samu muna wanke 'yan guda huɗu, uku, yanna dai ga su nan dai yanayin aiki da yanayin.
Shi ma wani bawan Allah ɗan acaɓa da ya zo a wanke masa nasa mashin ɗin ya faɗi dalilinsa na zuwan zomo kasuwa.
Ya abin nan dai sai dai addu'a, sai dai Allah ya kawo rangwame.
To Allah ya sa mu gama rayuwa da darajar mu, domin komai ka gani a duniyar nan ta maliki yawon madini to fa yana da farashi nasa. A fannin mu na neman taimako kuwa, mun karɓi takardar bawan Allah mai suna Abubakar Suleiman da ake fama da matsalar ido, kuma asibitin Maka suka rubuta masa kuɗi har kimanin naira 106,000 da ake nema a taimaka masa. Shi ma wani ɗalibi daga jami'ar Bayero wanda ya nemi a saka ya sunansa ya zo da takardar neman taimakon agaji ta naira 110,000 domin ya biya kuɗin makaranta. Da fatan dai al'umma za ku taimaka. Duka duka a nan wannan shiri na Inda Ranka ke dasa aya, madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku, musamman Zinira Garo Baban Ladi, Aminu Audu Baka Noma, Abdurrahman Hamisu na Madina da tallafin Abdurrahman Ado Baba, duka ƙarƙashin jagorancin Madugu Ban Tafiya Nasiru Salisu Zango. Bilaminu El Idris Ramadan na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ci gaba da taimakon kowa kan sana'arsa, amma banda ɓarawo banda maciji haɗa da maye ɗan mai maita. Amin sun amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.